Zarar abin amfaninka ya lalace, ka nufi gurin mai gyara, ya gyara tsaf, ka buƙaci ka ji me za a bayar don gyaran, sai kawai ka ji ya ci, a bada abin da ya samu. To shin kyautatawa ce ko kusan abin duniya ne?
Kai da ake ga ka sani wata kimar ka aka gani, an san akwai.
To fa wasu daga cikin masu kai gyaran sun ce tsabar wayan a ce da ke sawa a kori kare daga ƙasan ɗinya.
To kawai kamar ka daƙile masa abin ne, saboda gyara fa kin san yana da wahala.
Su kuwa rundunar 'yan sandan Kano bayyana nasarorin da suka samu suka yi.
Muna fuskantar 'yan daba, fataucin ƙwayoyi.
Muna kuma tafa da fannin muna halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannu mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ne dai, sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Babbar kotun jiha mai lamba 17 ƙarƙashin mai shari'a Abdu Mai Wada Abubakar ta soke nasarar Abdullahi Basaf a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a Kano. Kotun ta kuma tabbatar da Ali Musa Hadwaka a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa har yanzu ba bayar da umarnin cire jar hula a jihar ba. Wannan na cikin sanarwa da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na sada zumunta. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network of Nigeria, Comrade AA Haruna Ayagi, ta bayyana yajin aikin lauyan gwamnatin Kano a matsayin wani lamari da zai tauye haƙƙin 'yan shari'a. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta fitar da sabon kundin dokoki da ƙa'idoji na shekarar 2026 ga jam'iyyun siyasa tare da neman ra'ayoyin masu ruwa da tsaki domin inganta tsarin zaɓe gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da ko turo kan jigon rahotannin shirin mu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda aka koma makarantar boko bayan kammala hutun azumi, sai dai kuma ɗalibai da dama ba su koma makarantar ba, inda makarantar ta zama shara-shara, tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
To dai a cikin saƙonnin ra'ayoyin da masauran suka turo mana, za mu fara da saƙon Ammar Alhami Ɗangoro da ya ce Baba Suda, wannan hutun ya yi kaɗan domin ba a gama ziyarce-ziyarcen sallah ba. Aisha Dauda ta ce Baba Suda, a gaskiya ɗalibai sai wani satin suke cewa. A ra'ayin Abubakar Abdullahi cewa a gaskiya yaran ba su gama yawon sallah ba. Ummi Awal kika ce eh, an koma makaranta, amma gaskiya da yawa ba a koma ba. Haka Zahardin Lawan Magasawa ya ce gaskiya ne, mafi yawan yara ba su koma makaranta yau ba. Tun farko kamata ya yi gwamnati ta ƙara hutu. Mahmud Ali Sa'ad ka ce yasan da a ce sakandare sukun nake sai na ƙara wanwai, ai sallah ba ta wuce ba. Abubakar Abubakar Ladan ka ce ai Baba Suda nake faɗa maka, a nan dai makarantun eriyar mu yaran duk sun ƙi komawa. Sadiya Ibrahim ta ce Baba Suda, gaskiya yara da yawa yau ba su koma makaranta ba. Sabiu ɗan Hajiya ka ce Baba Suda, ai su kansu malaman da sauran ma'aikata ba su dawo bakin aiki ba. Safiyanu Abdullahi ka ce gaskiya da yawa ba su koma ba, sai dai ai sallah ba ta wuce ba. Amina Abdulhamid Hassan ta ce yaran duk ba su je ba, Baba Suda, komawar ba daɗi. Faiza Lawan Sheshe ta ce hakikanin gaskiya an koma makaranta amma ɗalibai ba su koma ba. Mukarkare da saƙon Faruk Musa Iya da ya ce Assalam Baba Suda, wannan komawa makaranta yara da yawa ba su koma ba, da fatan an yi sallah lafiya.
An gaida Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin masu sana'ar hannu ko kuma direbobin ababen hawa ke da wata ɗabi'a idan mu'amala ta haɗa ka da su, musamman ma idan suka ganka ko suka ganki cikin sutura, wato cikin shiga mai kyau fes fes, wataƙila ma har ƙanshin turare na tashi kamar wani sabon ango ko amarya ko kuma wata hajjiyar birni. Duk da dai ba kasafai hakan tafiya faruwa ga mata ba, lamarin ya faru a kan maza, sai su fara washe baki suna wani ɗan murmushin murna cewar kakansu ta yanke saƙa. Mai sauro, kadda yana zaka da nisa, barka da yadda batun yake kasancewa. Na san idan na faɗa tabbas Za ka ce hakan tana faruwa domin ma watakila ka ce ko a yau ko a jiya ko kuma a lokacin bukukuwan sallah ta faru a kaina. Inda su da ya gangara shi ne, na tabbata a cikin al'umma akwai masu babura ko motoci, haka zalika akwai waɗanda ba su da shi sai dai su hau na haya kamar a daidaita sahu ko hayis ko taxi. To idan abin hawan ne da kai mallakin kanka, takan yi ya lalace, matsalar inji ko kuma faci. Duk da cewar a wasu lokutan ma abin da kake amfani da shi a gidanka sai ya samu matsala, kamar wutar lantarki ko sola ko kuma famfo da kake amfani da ruwansa. Wannan take sabbaba cewar al'umma su nemo mai gyara. To idan mai gyaran ya zo, ko kai ne ka kai, idan faci ne ko gyaran mota ko babur, ko kuma kirawo shi kai gidanka idan wani abu mu'amala gidanka ne ya lalace. To fa idan gyaran bai taka kara ya karya ba, mai gyaran dama ya san ka ko kuma ya ganka fefes, sai kawai ya ce ai ba da abin da ya samu. Duk da cewar shi mai gyaran ya san me ya kamata a ce an bayar, wataƙila bai fa ba da 1000 ko 500 ko 200 ba, ko ma ya ce a'a je ka kawai ma haɗu wata ran. A'a, sai kawai ya dara ko kuma ya ɗan murmusa sai ya ce ba da kawai abin da ya samu. Ba fa wai dan bai san kuɗin ba, a'a, sai dai dan kawai ya ganka cikin riga, wataƙila buji-buji ya ganka, in abin na 200 ne sai ya ce ba da 150 ko ba da 200. To shin mai sauraro, idan hakan ta faru a kanka ya kake ji ne, kuma me kake yi, me kuma ke kawo a kwakwalwarka ya janyo an yi haka? Tambayar kenan da jakadan Suda Abdulkadir Muhammad Sani yau wasu daga cikin al'ummar gari waɗanda hakan ta taɓa faruwa a kansu.
Wata fanka ta DC AC na kai ta gurin gyara, ba ta yi a lokacin, wurin kwana 2 na ta fama da ita. Sai ma da na kawai mai gyaran ya gwada ya gwada, sai daga baya wani tunani yayi ne, sai na ga ya buɗe cikin wani capacitor ɗinta, to akwai wasu wayoyi a gurin. To wayar ashe ita ce ta rabu da mahaɗar ƴar uwar ta wayar. Ana jonawa ko wallahi ana jona ta a caji, sai muga ta kama. A lokacin sai nake ce masa to nawa ne kuɗin aiki na? Sai yake ce in ba da ko nawa ne. Sai ɗauko 500 na bayar. Ina ɗauko 500 ɗin na bayar, naga a'a sai fa godiya yake yi.
Na kai gyaran a daidaita sahu, bakaniken ya gama gyara man, na ce nawa zan bai, sai ya ce na ba da duk abin da ya samu. Na ba da duk abin da ya samu kawai ne, kuma da na ɗauko na baya sai na ga fuskarsa ta abin nan ya nuna ina ba zai ba. Na ce to ya kai kace na ba da abin da zan baya, to nawa yanzu zan baka kawai mai ciniki. Sai na ji ni ma ban ji daɗi ba, kuma muka ɗan samu saɓani ma da shi.
To su ma fa mata iyayen gida hakan takan faru a kansu lokaci zuwa lokaci. Wannan yasa jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'aibu ta jiyo mana ta bakin wasu daga cikinsu.
Akwai lokacin da ni na taɓa kai gyaran ƙaramar waya, ƙafar batir ne kamar ko ya ɗan goce ne da ɗan wani ƙarfe ya saka ya tashi ƙafar batirin. Amma da na ce masa nawa kuɗin gyaran, sai ya ce kawai hajiya ki bayar ko nawa ne. To sai na zama na ji wani iri, to me zan bashi? Ƙarshe dai haka na ɗauki 500 na bashi, wanda gyaran kuma bai wuce shi ma zai iya koyi mana a kyauta ba.
Masu gyara idan ka kai musu gyara suka ganka cikin kamala a mutunce da shigar ka kyakkyawa ba babu a tare da kai, to gaskiya daman za su yi maka gyara su baka ka duba ka ga yayi, eh an gama komai normal. Sannan in ka ce nawa ne za su ce maka ka ba da abin da ka yi niyya kawai ka bayar. Wannan kawai ka bayar din wani mutunci ne kai da ake ga ka sani wata kimar ka aka gani an san akwai.
Wai, to ko me ke sawa masu gyaran ke da irin wannan ɗabi'a? Jakada Hassan Mamuda Ya'u tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi su ne suka jiyo mana ta ɓangaren masu gyaran.
Ni dai a nawa wuri na idan an kawo min gyara nake cewa mutum ya ba da abin da zai bayar, saboda in dai gyara ne mutum ma in kin gaya masa kuɗin ba lallai ya iya biyan ki ba, zai ga kamar gyara ne ko ɗan rage nan faɗin nan rage siket ko menene, sai ya ga ai gyara ne. Shi yasa kawai in ka ce wa mutum ya ba da abin da zai bayar to kawai kamar ka daƙile masa abin ne, saboda gyara fa kin san yana da wahala, ya fi fa sabo wahala. To shi yasa ni dai nake cewa kawai ka ba da abin da zaka bayar.
To ko waɗanda masu halitta ne ke da irin wannan ɗabi'a? Tambayar kenan da zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta yi wa masanin halayya ɗan adam ɗin nan na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, ga kuma abin da ke cewa.
Wannan ɗabi'a gaskiya ya zama ruwan dare yanzu a tsakanin mutane. Akwai wani abu da ake cewa high expectation. Duk sanda ɗan adam ya ganka a wannan zamanin ko wata abin sana'a ko wani aiki kai masa ko ya maka yana son ka biya shi, to da yawa daga cikin mutane sukan yi ƙoƙari su kalle ka, su wa kanka farashi, su dubi wani aji su ɗora ka. Idan suka ga cewa akwai mamora ko akwai yiwuwar kai wato ajin ka sama yake, sai ka ga sun ce a'a ka bari. So wannan ka barin yana nufin suna son ka biya su fiye da aikin su. Musamman.
Misalin aikin ₦500 ya maka, in ya ce ka bari za ka ji daɗi a ranka, ka bashi 1,000. Idan da za ka ba da abin da ya ƙasa da abin da yake expecting, misali abin kai mai aikin 200, sai ya ce ka ba da abin da ka ga dama, sai ka ɗau 100 ka bashi, za ka gaya masa zai ce haba malam, ya za ka ban 100? So abin da yake tunani shine ka bashi 500 ko sama da haka. So da haka mutane da yawa suna irin wannan tunani, ba wai tunani ne na haka kawai don suna jin kunyar ka ba, a'a, tunani ne na cewa akwai wani ihsani da za su samu a wajenka.
Dan jin yadda ya kamata a ce irin wannan mu'amala na kasancewa a mahanga ta addinin Musulunci. Mun yi taban alli da matashin malamin nan Murtala Adam Jilawa akan batun, ga kuma amsar da ya bayar.
Yana faruwa a cikin harkar mu'amala ta sana'a. So amma gaskiya inda ya fi kusa da daidai shine kawai mu yi ciniki, nawa ne zan biya ka gabanin mu fara ma. Gyara kaza za ka yi min, to nawa ne za a nawa ne zan bayar. Ba daidai ba ne mutum ka kawo gyara ko wani aiki ka bashi ba tare da kun yi ciniki ba, sai ya gama kai ma ka ce nawa za ka bayar. Ai ya riga ya gama, ya zai yi. Kamata yayi kana kawo gyara ka tambaya nawa za a gyara min wannan, ya gaya ma kuɗin sannan sai ya fara.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma da kada Aminu Ahmad Abbas ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Da saƙon Amir mai shinkafa kura za mu fara karanto saƙonnin, wanda yake su da sarkin labari. Haka wasu suke yi, na fi so kawai in kayi min abu ka ce in biya ka kaza, ba ka ce in kawo abin da ya samu ba, domin hakan ya fi sauƙi. Shi kuwa ɗan mutanen Ikara Awal mai shayi ya ce wallahi wannan abin yana faruwa, kuma abu ne da yake matuƙar damun mutane. Nakan rasa yadda zan yi idan mutum ya ce kawo abin da ya samu, saboda abu biyu ne, ko dai ka bashi kaɗan ko kuma ka cika masa, kuma a hakan kana ganin ka bashi kaɗan. Kawai dai ya kamata jama'a su daina wannan ɗabi'ar. Ɗan mutan Indabo Abba Jesse ya ce tabbas Baba Suda abin akwai abin haushi fa. Ni kaina ban jin daɗin idan na hau abin hawa a ce ba a faɗa mini nawa zan bayar ba. Sai na zo sauka na ba wa mutum ya raina. Kuma hakan babu daɗi gaskiya, tun kafin na hau yanzu nake tantancewa da mai abin hawan. Ai Suda kai tsaye gara mutum ya faɗa maka ka bashi haƙƙinsa ba cuta ba cutarwa. Saboda za ka iya bashi abin da zuciyarsa ba haka take so ba, in ji saƙon Fa'iza Lawan Sheshe. Baba Suda, ai wasu ma sai sun ƙare wa shigar ka kallo sannan za su ɗaure ka da jijiyoyin jikinka, ka ji ana cewa ai ke hajiya ce, nan kuwa ba su san abin a suturar yake ba, in ji saƙon Sa'adatu Sunusu Zakirai. Ita kuwa Zainab Umar Ahmad ta ce Baba Suda gaskiya ni dai na fi so a faɗa min kafin na hau, saboda kar na sauka ya ce sai na ba da kuɗi da yawa. Gaskiya ne Baba Suda, hakan yana faruwa, wasu da yawa in sun ga idon sani ko kuma suna jin kunyar gaya maka abin da za ka bayar ɗin, amma ka faɗa mutum haƙƙinsa ya fi. Allah ya sa mu dace, da fatan mun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Wannan saƙo ne daga Usman Ibrahim, to Malam Usman amin. Shi Kurabi A. Usman ya ce abin da ke jawo haka shine suna yi wa mutum kallon mai kuɗi ne, sannan suna sa ran za ka yi musu alkhairi. Idan aka yi mun haka a gaskiya nakan rasa mai zan yi, amma abu mafi dacewa shine kawai mutum ya faɗi farashin mashin ɗinsa, daga bisani idan mutum ya ga damar ya yi maka alkhairi to sai ya yi maka. Ita kuwa Aisha Dauda ta ce Baba Suda a gaskiya ni ba na son hakan, na fi son mutum ya faɗa min ladan aikin shi in ba shi. Wasu kuma na yin hakan ne don a ba su abin da ya fi aikinsu idan sun fahimci cewa da mutumin kirki suke magana. Amma idan suka faɗa a ba su abin da ya samu ga mai son kansa sai ya ba su ƙasa da ladan aikinsu. Allah dai kyauta. Baba Suda ni kaina akwai lokacin da aka yi min aiki aka ce na bayar da abin da ya samu. Da na bai sai labari na ji yana cewa kuɗin ya yi kaɗan, wai shi bai san kara ba sai da na cika mashi kuɗin shi. Wannan saƙo ne daga Ahmad Suleiman Soja Zawa Ciki. Gaskiya na fi son a faɗa min nawa zan ba da, na fi jin daɗi. Shi yasa kafin in hau sai na tambaye mutum ya gaya min nawa zan bashi, saboda wani lokaci sai abin ya zama faɗa, in ji saƙon Sani Ɗahiru. To Allah ya kyauta Sani Ɗahiru, kuma da saƙon naka muka ƙarƙare. Ɗora mu je Saddi Siniya.
An gai da Aminu Lahi na Mandaku. Don nan kuma za mu tafi gajeren rahotannin da takardun Suda a ɓangaren Zazu suka kawo tare da takada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Bitar rahotannin 'yan zazun a wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Abubakar Sabo, wanda ya kawo dangane da yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bayyana nasarorin da suka samu cikin wannan wata na Maris a wannan shekara, a daidai lokacin da yake cika shekara ɗaya da mako ɗaya a matsayinsa na kwamishinan 'yan sanda a nan jihar Kano.
A baya muna fuskantar 'yan daba, fataucin ƙwayoyi da kuma 'Yan ta'adda suke shigo mana daga bodojinmu na Katsina, Kaduna da Bauchi. Amma yanzu da ikon shi Allah da kuma guduma da muka samu da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma jama'an Kano baki ɗaya, har ma da su jami'anmu na police da suke aiki a lunguna-lunguna, sako-sako na jihar nan. Sannan kuma da gudunmawa da muka samu da sauran jami'an tsaro na jihar Kano da muke aiki tare da su. Tare da ƙarin ƙwarin gwiwa daga shugabanmu, babban sufetan janar 'yan sanda Olatunji Rilwan Disu, PSC Daga NPF. Sannan kuma duk da haka muna ƙara roƙo da ci gaba da bamu goyon baya mu ci gaba da tunkara abin da ke gabanmu.
To shi kuwa ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u ya kawo nasa rahoton zazun ne dangane da dalilan ƙara ta'azzarar faɗan daba tsakanin matasa a wannan lokaci na bayan sallah, musamman ma a wasu sassan jihar Kano, da ma hanyoyin da za a magance matsalar faɗan daban.
Sunana Muhammad Tijjani, ciyaman na gamayyar matasan jihar Kano. Gaskiya kira ne za mu yi ga dukkanin al'umma da suke jihar Kano da su samar da kwamitoci don Allah a cikin unguwanninsu. Wannan abin babu daɗi wallahi. Ku samar da kwamitoci wanda za su zuka zama da yaran nan da suke aikata wa'annan abubuwan a cikin unguwanninku. Ku samar da kwamitoci wanda za a tantance yaran nan, sannan ku samar da kwamitoci wanda za a jawo yaran nan a jiki. A ji wai meye matsalar da ta sa suke aikata wa'annan abubuwan. Sai kaga babu daɗi, kullum rahoto nan jami'an tsaro yau sun yi nan ri, an jima sun yi nan ri, sai su rasa ma ina za su je, banda suna matuƙar ƙoƙarin su. Sannan abu na biyu, a samar da kwamiti da zai riƙa tallafa wa jami'an tsaron nan su ma. Tun daga kan jami'an tsaro na unguwanninku, ku riƙa tallafa musu da bayanai da kuma kayan aiki da ɗan mai da za su zuba a mota da sauransu, zai taimaka wajen samun sauƙi. Duk da na ga antifan suna ƙoƙari, su ma dai suna buƙatar tallafi gaskiya na al'umma. Wannan zai taimaka wajen rage wa'annan abin domin aikin yayi yawa.
To idan muka waiwayi ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail kuwa, ya zanta ne da ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kare haƙƙin ɗan adam Kwamarat AA Haruna Ayagi dangane da yajin aikin lauyoyin gwamnatin jihar Kano.
Yawanci mu irin mu kungiyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam a tsakiya muke, kuma na sha faɗa in nanata, kowa gudun matsala yake. To mu ofis muka buɗe, kowace irin matsala ce ta zo wadda muka ga za mu iya tattaunawa mu yi, in ta shawara ce mu ba da shawara. A san da tintini wannan ma'aikata ta shari'a ake samun irin waɗannan abubuwa, tunda abokan aiki ne, gidan gidanmu ne, tunda public place ne. To akwai matsala da suke fama da ita a matsayinsu na lauyoyin gwamnati. Ya kamata a inganta rayuwarsu ta ɓangarori uku. Na farko na salararsu, domin za ka samu mutum ɗaya, mace ma, tunda sun fi yawa a lauyoyin nan, zaka ganta da fal 20, wani zuban har 30 fa, kuma ana jiran ta ba da advice. Wani advice din na kisa ne, wani advice din na ɗauri ne, wani advice din gashi nan dai gashi nan. To in ka tsaya ka kalla ɓangaren salaransu da ake ƙoƙarin a inganta shi da daɗewa zuwa har lokacin da suka tafi wannan yajin aiki, an ƙi inganta musu salaransu, kuma mu ma muna tattayin wannan magana saboda mun san aikinsu. Sannan abu na biyu, akwai allowance da zai inga riƙe su akan abubuwan da yake da akwai, to shi ma fa gagara yake. Hatta irin horon nan da ake cewa capacity building, seminar, workshop, sauransu, duk ana samun tangarɗo. Kuma duk wanda ya zo yana iya yin sa na yadda za a yi a aiwatar da abu, wannan abun ɓacin rai ne. Amma da roƙon Allah da shiga tsakani da kuma tausayi da lallaba irin da ake yi musu matsayinsu na mata da mazan masu tausayi, suka haƙura suka dawo. Amma haƙi zuwa yanzu fa ina ganin abin da ya kamata a yi musu ba a yi wa mutanen nan ba. So ina roƙon gwamnati ta kalli bayan Allah nan, suna cikin wani yanayi, suna cikin wani hali, an ba su haƙuri, sun haƙura sun dawo. Kuma Attorney General ɗin nan ya zo da zil, wato ya zo da zummai yana son ya ga an rage cunkoso a gidajen yari. Ya zo da zummai yana so ya ga mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. To idan ba waɗannan, ba fa abin da zai iya.
To fatan dai za a ringa sara ana duban bakin gatari, faɗan daba da tashin hankali a nan jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya, kuma Allah ya tsare mu, jami'an tsaro Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To daga rahoton na 'yan zazu sai kuma fannin mana halittar cikin bil'adama tare da takada Adam Abubakar Indallai.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan cututtukan da ke sanya hanci rashin jin ƙanshi, ta inda jijiyan da ke jikin rufin hanci ke kaiwa ƙwaƙwalwa saƙo, tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashen kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogwaro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
To.
A can rufin sama akwai halitta da ke kai saƙo cikin ƙwaƙwalwa wacce take kai saƙo na ƙanshi. To haka duk da ka samu wata matsala da ta toshe hanyar wannan saƙon zai je ga rufin hanci, to za ka cewa ka kasa samun jin ƙanshi. Wala Allah ko kumburi ne ya toshe hancin, za ga wannan iska ta shaƙa iskar da aka shaƙi ƙanshi da ita ba ta zuwa inda ya dace, so baka ji wannan ƙanshin ba. Haka zalika su ma ƙwayoyin cutar da suke jawo mura za su iya taɓa wannan jijiyar wacce take ɗaukar saƙon ƙanshi, ya zamanto cewa aikin ta ya samu nakasu, kaga baka jin ƙanshi. Kamar yadda muka samu lokacin corona, ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna cewa mutum ya kamu da ita wannan ƙwayar cuta shine a ji baya jin ƙanshi, so da ƙwayar cuta ce take ita ma bin irin wannan jijiyar. So haka wannan cututtuka ne da suke iya samun hanci.
Bangaren a iya ce akwai wanda wari ma gaba ɗaya ba sa ji.
Sosai, warin zai iya ɗaukewa gaba ɗaya.
Shi ma sanadiyar wancan murfin sama ne?
Sosai, sanadiyar wancan murfin sama ne, musamman idan jijiyar ta samu matsala. Kuma ittifaƙin da aka yi, a cikin kashi 100, kashi 60 za su iya dawowa da jin ƙanshin su daga baya, amma kashi 40 fa idan ƙanshin nan ya tafi, to gaskiya ba lalle ne kuma ya ƙara dawowa ba. Shi za ka ga tun daga wannan lokacin za kuma sun daina jin ƙanshi a rayuwarsu, so nan jijiyar ta samu nakasu.
To sai kuma wani makon cikin yardar Allah za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashin kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogoro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Indallahi Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin namu na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani da mai sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.